أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasancewar mun haɗa sallah, kun san yawanci sunna da muke bi nan muka haɗa sallah mukan taƙaita mai karatun saboda kada kowa ya rasa roman gaba ɗaya abubuwa. Insha Allah ina ganin saboda wannan dalilin bari mu yi hadisi guda ɗaya amma a saurara a ci. Ba da udu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi hadisi na 406 daidai a cikin littafin na Muwatta na Imam Malik. Kada ku manta muna babi na al'amalu fi jami'i salat ko shi muke ciki. Za mu tashi kuma hadisi na 406 inda 406? A'a, 407 ne. Eh, mun yi 406 ko? Za mu tashi hadisi na 407 inda ake cewa haddathani an Malik an Nafi anna Abdullahi Ibn Umar marra ala rajul. Shi Abdullahi dan Umar ya wuce wurin wata, ya samu wani mutum ya wuce ta gurinsa, ya wuce ya shuɗe ga wani mutum. Wa huwa yusalli, shi mutumin yana sallah. To sai Abdullahi dan Umar ya wuce gurinsa. Fa sallama alaihi Ibn Umar, sai ya masa sallama, yana sallah ya masa sallama, ya ce salamu alaikum. Kuna ji? Yana sallah wannan mutumin Abdullahi Ibn Umar ya ce da shi assalamu mi alaikum, wanda ake yi. Faraddar rajulu kalaman, sai mutumin ya maida masa sallamarsa da furci. Ya ce mai kenan? Wa alaikumus salam. Eh, yana sallah Abdullahi bin Umar ya masa sallama, shi kuma ya maida wa Abdullahi bin Umar sallamar da faɗin mai wa alaikumus salam, kamar da yanda yake ma'arufi ne mai da sallama. Faraja'a ilaihi Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar sai ya waiwaye shi. Faƙara lahu, sai yake cewa da shi iza sullima ala ahadikum, idan aka yi wa ɗayan ku sallama wa huwa yusalli, yana sallah, fala ya takallam, kada ya furci, kada ya mai da sallama da me da furci, wal yashir biyadihi, yayi ishara da me da hannunsa. Wannan ita ce fatawa ta Abdullahi Ibn Umar. To shi kuma Abdullahi Ibn Umar bai faɗi wannan maganar da ka ba, ba da ka ya faɗe ta ba. Ya tambayi Bilal ibn Abi Rabah, ina fata an fahimta. Shi Abdullahi Ibn Umar ya tambayi Bilal ibn Abi Rabah a wani hadisi da Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadi hasan. Ya ce da Bilal ɗan Abi Rabah, ya manzan Allah yake maida muku sallama idan kuka yi masa sallama yana sallah? Kuna jin bayanin? Ya ce ya manzan Allah sallama yake maida muku sallama in kuka yi masa sallama yana sallah? Ya ce ya shiru biyadihi, yana yi mana ishara ne da hannunsa. To idan mutum ya kalli wannan, kenan mutumin da yake sallah bai haramta a yi masa mai sallama ba. Kuma ba wannan kaɗai ba ne hadisin. Akwai hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Jabir ne ibn Abdullahi radiyallahu anhu. Jabir yake cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba'athani fi hajatin, ya aika ni zuwa ga wani buƙata tashi. Ina fata an fahimta. Ni kuma lokacin da na dawo sai na samu manzon Allah yana mai sallah. Wa wajadtuhu yusalli, sai na same shi yana sallah. Wa sallamtu alaihi, sai na ya manzon Allah sallama. Na ce da shi me? Assalamu alaikum. Shi Jabir ibn Abdullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi min ishara da hannunsa. Lokacin da manzon Allah ya idar da sallarsa sai yake ce da Jabir, ya ce innaka sallamta alayya anifan wa ana usalli, ɗazu kayi min sallama, ɗazu ina sallah ka min sallama. Faradda alaihi salam, sai ya maida masa sallamar da ya mar yana cikin sallah, ya maida masa ita ta hanyar mai furci. Amma a lokacin da yake sallah sai ya masa mai Ishara da hannu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kanshi Suhaib, wato Suhaibu sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma yake cewa marartu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa yusalli, na wuce gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah yana sallah, fa sallamtu alaihi, sai na ya manzan Allah sallama. Shi ma manzan Allah sai ya maida mana sallama da ishara a matsayinsa na wanda yake cikin mai sallah. To daga nan malamai suka ce babu laifi wanda yake sallah a yi mar sallama, ko sallar farilla ko kuma sallar mai nafila, waɗannan ba bambanci a cikinsu. Kenan mutumin da yake sallah ana yi masa, amma ba ta zan wajibi ba. Baya zama wajibi mutumin da yake sallah ka ce za ka yi masa mai sallama kamar wanda shi kuma baya sallah. Wasu kuma suka ce a'a, ai mutlaƙan idan mutum yana sallah tunda baya iya mayar da me wannan sallama, to baya halatta ka yi mar sallama, don ba za ka yi wa mutumin sallama da ba shi da hurumin da zai mai da maka ita ba. To amma idan mutum ya kalli wa'annan hadisan zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai amma sallama yana cikin me sallah, kuma ya mai da sallama da ishara. Duk da Imamu Qatarata da kuma Hassan al-Basri su suna tafiya akan cewar idan aka yi maka ma sallama kana sallah, sai suka ce ka mayar da magana, ba maganar fasan da ba, a'a, ka mayar da lafazin sallama din, ka ce da shi shi ba wa alaikumun me assalam, kana sallar, ya ce babu laifi kai. Amma wannan fata ra'ayinsu ne da Hassan al-Basri da sauransu, amma dai jamhurin ulama gaba ɗaya sun tafi akan ba laifi ba ne yi wa mai sallah mai sallama, amma kuma baya halatta gare shi ya mayar da sallamar da furici, sai dai ya yi mai ishara. Duk da wasu suka ce ai isharar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ishara ne da yake nuni a kai su bari kar su ƙara yi. To amma kuma idan mutum ya kallo sauran ruwayoyin zai ka cewa a'a, ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ishara ishara ce ta sallama. Duk da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ingantattu akwai hadisi na Jabir ibn Abdullahi, akwai kuma hadisi na Abdullahi ibn Amr bin As ko kuma Amr bin As, hadisi na shi Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, ina fata an fahimta, wanda shi kuma a cikin hadisi ma da'ifi ne, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa kada ku yi sallama irin ta Yahudawa da kuma ta Nasara. Ya ce sallama ta Yahudu, ya ce da ‘yan yatsu suke yi. Sallama kuma ta Nasara suna yin sa ne bil akuffi, suna yin sa da tafunan mai hannu. Kenan yin sallama bil ishara, mujiradin sallama bil ishara, ita kuma la ta juzu, sai dai akan wanda yake kuma ba zai iya mayar da mai lafazi ba akan wannan hadisin. Duk da ka ɗauko isnadin hadisan suna da 'yan matsaloli, amma na ga Nasiruddin Albani ya inganta su, ya ce hadisi ne hasan cikin a hadisin sahih ɗinsa, wallahu a'lam. Ina fata an fahimta. Kenan mutumin da aka wayi gari cewa shi kuma baya iya mayar da sallama ta hanyar furici kamar mutumin da yake akhras ne, an gane mu ce da kai kurma ko kuma bebi wanda ba zai iya magana ba, to kaga wannan babu laifi yayi sallama ta hanyar mai ishara. Amma wanda kana kallon mutum yana kallon ka, za ka iya magana, kawai ka gan shi ka ɗaga masa mai hannu, shi kuma wannan baya halatta. Shi yasa manzon Allah sama da yake cikin sallah, tunda a wannan lokacin ba zai iya mayarwa mai da furici ba, sai sallallahu alaihi wasallama sai ya yi nuni da mai da hannunsa a wannan gabar da ba zai iya mai furici ba. To amma kamar inda ya tabbata a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, bayan ma an idar da sallar sai ya dawo kuma ya mayar da mai wannan sallamar da baki, ya fassara abin da ya yi ta hanyar furici, ta hanyar ishara, sai ya fassara shi a aikace ta hanyar baki. Ina fata an fahimta. To da haka kenan Wato ita muke da kai sallah dan mutum na yi ko kuma yana karatun Alƙur'ani, babu wani mani'i da ya hana a yi masa mai sallama. Duk da wasu na ka cewa a'a, inna fi salati mai la shugula, shi ma hadisin manzon Allah ne. Akwai hadisi na Abdullahi ibn Mas'udin ma radiyallahu anhu, wanda in mutum ya kalle shi yake cewa da can muna yi wa junan musallama a cikin sallah. Yace muna junan musallama a cikin sallah kuma muna tambayar ƴan uwanmu buƙatu. Maybe kana cikin sallah ka ce da Allah ka nan tattasan nan ka muɗa, to shikenan na aji tattaso, shikenan in a idar fa akwai kaza. Muna ɗan tambayar junan buƙatu a cikin sallah kenan. Asali suna yin maganganu a cikin me sallah su ne. To wata rana sai ya dawo yawa manzon Allah sallama. Ina fata an fahimta, a cikin sallah manzon Allah bai maida masa sallama ba kamar inda da aka saba mai da wannan sallah. Wannan abin sai ya dame shi, abin da ya aikata da kuma abin da zai zo nan gaba. Bayan an idar sai manzala yake cewa Allah fa na samar da al'amari kamar yadda ya so. To a cikin sallah yau an samar da wani al'amari, shine daga yau babu magana a cikin sallah. To wasu suna kallon kamar wannan hadisin ya soke yi wa liman mai sallah sallama ne, amma dai abin da manzon Allah ya hani akan shine mai magana a cikin sallah. Ita kuma taslimi bi itibari ainiha, ai tasbihi, domin assalam ismun min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Shi yasa mu daga cikin gaisuwar da muke yi akwai sunan Allah. Shi zama ce da kai assalamu alaikum, ai sunan Allah ne muke yaɗawa ne tsakaninmu, domin shi Allah shine assalam. Ina fata an fahimta. Da haka kuma shi muke yaɗawa. To da haka wani irin baiwa ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana. Ai ya zo a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Adab al-Mufrad ɗinsa, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ma hasadakumul yahudu ala shay'in ma hasadukum ala salami wa ta'amin. Ai Yahudawa hasadar da suke muku akan sallama da kuke da kuma faɗin amin an ce garin magzubi alaihim wala zalina, ba sa muku hasada akan kowane abu fiye da wannan. Domin ita sallamar wata irin daraja ce. Ina fata an fahimta, wata irin daraja ce idan mutum na sallama. To ana yi wa mai sallah sallama, ana yi masa. Kan nan babu laifi mutumin da yake sallah a nusar da shi da wata magana da za ta sa ya kawo gyara, shi ma ba laifi ba ne. Idan kai ba kai kake sallar ba, ka zo wucewa ne sai ka tadda mutum na sallah a kan me kuskure ko ya karkacewa me alƙibla, wannan babu laifi a sanar da shi akara mukan lahu inda kake kallo ba me alƙibla ba ne, a ɗan karkace a kalli guri kaza. Kamar abin da ya faru a masjid Qiblataini, suna cikin sallah sai ga wani mutum ya zo, shi kuma ya yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karanta ya ji abubuwan da aka saukar na suratul Baqara, cewar Allah ya ce a fuskanci me Baitul Maqdisi, ya gaya musu ya ce Qur'ani fa ya sauka cikin me daren da ya wuce, yanzu an umarce ku da yin da fuskantar me Ka'aba kuma ku juya Baitul Maqdis baya. Wayannan mutanen kaga mutum ne ya musu magana suna cikin me sallah. Da haka babu laifi in aka samu mutum yana sallah shi kuma a yi masa gyara in an ga yana kuskure ta hanyar magana. Amma wanda zai yi masa wannan gyaran labudda ya zama mutum ne wanda ina fata an fahimta shi kuma baya sallah. Amma idan ya kasance shi mutumin yana cikin sallah, to inna fi salati me la shugula. Kuma manzala ke cewa inna hadhihi sala la yuslihu fiha shay'un min kalamin nas. Yace wannan sallah da kuke ta kallo babu wani abu na maganganun mutane da ya halatta kuma a cikinta. Inna ma huwa tasbihi wa takbir wal qira'a. Abinda sallah ta kunsa tasbihi, tahmidi, takbir da kuma karatun Alqur'ani.
Wani ya bar wani mai Honda Civic ya bar wuta a motar shi.
An ce akwai wani mai Honda Civic ya bar wuta a motarsa a kunne.
Ina light ɗinsa ai. Bulb ɗinsa a kunne, kar battery ya writing down.
To ya ma gane ga ya zai fita. Ba shi ba ne ba ko? To Allah Ubangiji mana jagoranci. To kenan mai sallah zai iya tasbihi, zai iya tahmidi, zai iya tahalili, zai iya sauransu. Shi yasa Ibn Hazm a cikin Muhalla Shi a cikin fatawarsa da yake bayarwa kan sallah, ya ce idan ana kiran sallah sai kuma kana sallah kamar ta nafila, sai kuma ka jiwo kiran mi sallah, sai ya ce manzon Allah yake cewa faqulu mithla ma yaqulu mi mu'azzin kalimatun kalima. Ya ce ka faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa kalma kalma. Ya ce kiran sallah tasbihi ne, ko kana sallah ka ji ana kiran sallah, wannan ya zama wajibi a kanka ka bi umarnin manzon Allah. In kana sallah aka ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka ce me? Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah, har zuwa ƙarshe. Allahumma sai dai wajen la hawla wala quwwata illa billah. Ina fara suna kallon wannan kuma wani aba ce take da bata cikin waɗannan tasbihat me na sallah, domin magana aka yi ma kai kuma kake nema ka mai da me wata magana, tunda an ce ka zo kai sallah hayya Allah salati, kai kuma ka ce a la haula wala quwwata illa billah. Wani kuma suna kallon shi ma wannan babu laifi a ciki, ina fata an fahimta, domin shi ma na daga cikin ayoyi na Alƙur'ani, kuma na daga cikin tasbihat wanda manzon Allah sama ya zo mana da ita. Ina fata an fahimta. Kenan daga nan abin da za ku fahimta shine bai zan laifi ba ko ɗaya mai sallah a yi masa lama, amma fa kada kuma a yawaita haka, kamar da abin da malamai suke faɗa. Me yawaita haka? Ya zama cewa mutum na sallah kawai wanda ya shigo salamu alaikum, wanda ya shigo salamu alaikum, kafin ka ce mai sai ya rasa me ita sallar ma ya gane ma inda yake shiga. Amma idan ya kasance daga kai sai shi, ko kuma ka shigo ka tadda su ɗin, kamar sallama kuma kafifiya ba wadda za ta cakuɗa masa me karatunsa ba, kan nan inda za ka kame ka ƙi masa sallama shi ma ka kyauta. Ina fata an fahimta. Amma dai bai zama laifi ba ga wanda ya shigo cikin masallaci ya ga wani mutum na sallah ya yi masa me sallama, saboda ni'ima da Allah ya mana ta wannan sallamar da kuma darajar da take cikinta. Wallahi sallama wata aba ce mai ƙarfi, ina fata an fahimta, domin duk mutumin da ya santa cewa aka yi assalamu sai ma an kama ta ma'arifa. An gane me nake nufi? Kuma an ce wa altufidul kulli fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi, ko in ji an kana karanta karatun manzuma ta Imam Sa'adi. To a zo a ce an zo mata da al istigraqiyya, an ce assalamu shine dukkanin aminci da tsira ya tabbata gare ka. Malam akwai abin da ya kai wannan? To da haka mutumin shi yasa ko mutum na karatun Qur'ani ana yi masa sallama, wannan ba laifi ba ne, ina fata an fahimta. To shi kuma mutumin da yake ban ɗaki, an gane me nake nufi, ko kuma sauransa, shi ma za a iya masa me sallama. Wasu suka ce babu laifi, an yi wa manzon Allah sallama, sai dai bai mai da sallama ba ne sai da ya mai tahiya. Idan hadisin ya inganta, sai ce babu abin da ya hana in mayar da sallaman nan sai dan da can bana cikin mai tsarki. Ina fata an fahimta. Akwai abubuwa sosai masu faɗi a kai, ina kallon anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi hadisi na gaba, shine hadisi na 400 da nawa kenan? Da takwas. Shine shi ma man nasiya salatan ko falan yadhkuruha illa huwa ma al-imam. Insha Allah za mu tashi akan ta. Allah mana jagoranci. In akwai masu tambayoyi su yi, in babu kuma sai mu yi addu'a. Alaikum assalam.
Mutum ya shigo masallaci akwai jama'a a zaune, ya halatta ya musu sallama ne ko kawai ya shiru ya yi tahiyatul masjid?
Sallama zai musu. Mafiya akasari waɗanda suke riskar manzon Allah a zaune a masallacin sai ya mansa. Wato idan mutum na karatun bayanai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai samu majalisin manzon Allah masallaci ne, kuma nan ne ake samun sa a yi masa mi sallama. Da haka in ka zo ka samu mutane a zaune cikin masallaci, za ka yi musu mi sallama ne, ka ce da su assalamu alaikum. Su ma za su maida maka mi sallama, cewa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, idan ba sa cikin sallah. In suna cikin sallah kuma yaktafuna mai bil ishara, ya sai su isan da yin maka ishara su manuna maka hannu, shikenan wannan yayi. Wallahu a'ala.
So wannan zai iya kusan zan ce goge bid'an da ake yi na sallama bayan sallah kenan. Da in an idar da sallah sai ga kamar wajibi ne kowa sai an bi shi an mishi sallama.
A to ai ka san wannan ka ma mutane suna yi, kai kanka ka san ba aikin masu ilimi ba ne ai. Ai ba sai an faɗa maka ba, ai ba aikin masu ilimi ba ne. A ce an idar da sallah sai ka bi kowa kana miƙa masa me hannu, ai ba aikin masu ilimi ba ne ai. Ina fata an fahimta. A'a, wato idan mutum yana karatun fiqh namu kawai, In kana karatun me? Karatun fiqhun. Ai a karatun fiqhun musallaman ma da kake yi a sallah kake sallamewa. In kana karatun fiqhu, su kansu waɗanda suke gefen damanka da hagunka da tilka a nafsi kamar lima, idan shi yake gabanka duk kayan musu me? Sallama. To da haka me kake yi kuma bayan wannan? Ina fata an fahimta. Me kake so kuma kai bayan wannan? Kan nan kuma a cikin tahiya ma kana yi wa kowa sallama. Ka ce assalamu alaina wa alame ibadillahi salihin, ka sallame a kowa. Kai kuma yanzu ka igiyar da sallama, lokacin da ka isa sallama ai sallame musu kai. Idan mutum na karatun fiqihun mu wannan namu wanda muke yi, mu dama ka san iya abin da muka sani kenan. An gane wannan fiqihun dai da karatun da muke yi shi muka sani. To shi kuma sallame wanda kake za ka yi wa liman sallama ne na in yana gabanka, shi ne aka zo a ce da kai za ka ce assalamu alaikum. Haka ne ga wanda suke yin sallama guda. To suka ce wannan za ka yi kasadin kayi wa liman mai sallama ne. Ina fata bin assalamu. Idan kuma akwai mutum mai sai ka yi ɓangaren damanka, in akwai mutum a hagu shi ma ka dawo masa ne da ita. Wannan shi ne abin da yake a littattafan fiƙihun mu. So an riga an yi sallama, ko kuma me kake yi kuma wace kake yi? An gane me nake nufi? Da haka addini yana da sauƙi. An gane, musamman mu da bamu yi karatu sosai ba, wannan abin da muke karanta din ya ɗan ishe mu. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Amin.
Malam
Shi kuma liman bai mun wannan addu'ar ba. Ina ganin za a maida masa.
Allah ƙara lafiya malam.
Yayi addu'a. Amin malam.
Na'am, malam kenan wannan ya kore musabaha kenan bayan gama sallah.
To abin da ake faɗa shi ne, wato ba wai an kore me dalili na haɗuwa, ana iya yin me musabaha. Ku gane manzala ke cewa ba inda za a samu musulmai guda biyu su haɗu su biyu su yi wa junansu sallama su yi musabaha face duk abin da suka aikata na zurbansu ne an gafarta. Idan a cikin masallacin ne kun idan da sallah wani dalilin ya mai ya haɗa ku, za a iya zuwa kuma a ƙarewa juna sallama. Ai sallama ba ta abin nan a kuma gaisa. Amma ya zama wani irin tsari ne na in an da sallah wani sai ya biyo layi yana salamu alaikum ana ta gaggaisa da mutane. A wannan babu shi a sallah ai. Wallahi idan da addini ne da manzon Allah ya riga mu yin sa da yayi kuma bai ba. Kuma yake cewa ku zo an nima masa ɓangaren aikin hajji, ku zo an nima zan suka kun sallah, kuma zai ce sallu kamar aitumuni me usalli, ku yi sallah yanda kuga ina yi. Da haka kuma sallar da ya tashi ma har kan mumbari fa yake hawa, ya hau mumbari a sauko a yi sauransu don dai a nuna mutane ga yadda ake sallah. Kuma an ga manzon Allah ya sallah ba ɗaya ba biyu ba, wanda suka yi sallah suka ga sallarsa ta ƙarshen rayuwa sun gani, ta farko sun gani, ta babu wanda ya rawato mana wannan cewar in aka idan da sallah kowa zai zo kuma ana ta wani musabaha da sauransu. Na wannan baya a cikin addini gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Amin. Ka ɗauki wa liman.
Malam, isharar nan da mutum zai yi, ya ake yin ta?
Ishara ba ana nufin wai dole ya zama abin nan ba, duk abin da yake su a yaran suna da kuma al'adar mutanen da urfin mutanen suna kallanta a matsayin me ishara, wannan yayi. Kaga ai mu yanzu isharar mu haka ne ai. An gane me nake nufi? Yawanci muka ɗaga me hannu ne, da haka ya danganta ga me mutane suke yi. Idan isharar ma bin ra'asi ne babu matsala. An gane? Yawwa, to ai shi ma wannan bin ra'asi din ai akwai hadisin da ya hane a kansa, ya ce Yahudawa suna yi da Nasara. Ka gane, ce suna yin ishara bin ru'usu, shi ma gaisuwar Yahudawa ne. Amma ka gane a cikin sallah inda yake babu imkani na arraddu bil lafz, in aka yi maka sallama babu laifi ka yi wannan isharar, ka girgiza kai, mutum ya fahimci cewar kame ka ansa. Ai ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai an tambaye ta ana cikin wani sallah kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, ana sallah kusufi ne, ɗaya ta zo ta ce a me ya faru? Sai ta ɗaga mata, ta nuna mata me sama, sai ta kalli sama ta ce ayatan, sai ta girgiza ka ta ce an na'am, ba ciwa ta yi na'am ba, amma ta girgiza mai kanta haka wanda kike nuni akan e. Kenan babu laifi aka ɗan lankwasa kai domin a nuna wani abu. An gane me nake nufi? Shi sallar Allah mana jagoranci, a dai ci gaba da karatun.
Akar makalla.
Idan mutum misali zai fita, matar shi tana sallah kuma yana neman wani abu, ya halatta ya tambaye ta abin, ta mai ishara yana ta nuna mai?
To shi ne ba zai iya haƙuri ta idar da sallah ba?
Sauri yake.
A saurin me? Ha, ba tsakani da Allah. Kada kuma mu zo mu mai da sallah ta zama me? Kayan wasa. Kawai mutum mace matarka tana sallah ka zo ka ce ke ina kika aje mun abin nan ɗina, wallet ɗina. Sai ta ce da kai yana can. An gane? Wato ban ce da kai hakan ya haramta ba, amma da Allah kada mu ɗauki sallah ta zama a bar mai wasa. Idan mutum na sallah mu ba shi dama ya samu nutsuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tambaya ta shine malam, me kuma bayani a idan mutum ya zo yana sallah ta farilla ya ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa salati?
To ai salatin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada ce kuma tasbihi. An gane, kuma umarni ne na Allah. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi me inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi me. Da haka shi yana daga cikin tasbihi, yi wa manzon Allah salati, kuma yana daga cikin af'alar salatu. Shi fi'ilin sallah ne, kuma mafiya akasari duk wani fi'ilin sallah kana iya yin sa a ko ina a sallah ba tare da sallah ka ta rushe ba, sai dai in aka samu ƙari a ce za a yi ba'adiya ko kuma a yi ƙabila an rage wani abu. Ina fata ba, ko kuma a'a karatun alƙur'ani ne kai a cikin mawadi'un nahyi, irin guraren da aka hana ka kai din, sai a ce ka zo da abin da yake kuma kuskure ne. Shi kuma salatin annabi a cikin sallah ma akwai ta, kuma tasbihi ne, kuma bin umarnin Allah ne. Da hakan aka ji sunan manzala aka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai zaka faɗa. Duk musulmi za ka ga baya iya jurewa da an ce Muhammadu sai sallallahu alaihi wasallam, zaka ji kawai abin subconsciously ka ambace shi, ya ka san musulmi ne. An kama wani mutum, wani aka ce wai zai musulunta. To muna cikin magana sai muka ambaci sunan manzala kawai sai nan take wuf sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, ce kai da Allah kaga kai musulmi ne ka ji. Yana dai nemo wani abu dai kana sai abu ne a ɗauka a baka tafi, amma dai kai musulmi ne. Saboda wani abu ne wanda yake dama muna jin shi. Allah mana jagoranci, babu laifi a yi shi a cikin sallah insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam, daga kanka zan yi addu'a.
Malam, Allah jikan iyaye ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Malam, tambaya ta shine kamar yadda ka ce malaman fiqihu za ka yi wa liman sallama, ka yi wa da gefen ka sallama, ka yi wa da gefen ka sallama. Kenan nake cewa mamu za su yi sallama guda uku kenan, mamarin guda biyu.
A'a, ai duk ɗaya suke yi. Ai sallama ɗaya ce wajen yin me? Wajen motsin kan ne. An gane? Misalin ka ce assalamu alaikum. Idan a ɓangaren hagunka babu wa kowa, sai ka ce haka assalamu alaikum, haka suka ce. Amma idan akwai wani mutum a nan, shi kuma ai ya ce da kai, shi ya ma sallama, kai kuma za ka maida masa. In ka tafi ka ce assalamu alaikum, shi ma kamar ka maida masa me? In ji su. Haka yake a rubuce. To in ji mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kan kallahu, kamar sallar da muka yanzu ɗin nan.
Na?
Sallar da muke yi yau da gobe.
Eh.
Yaya mamu za su kasance dangane da liman? Lokacin ni dai kamar da ke yau na makara ina baya. Lokacin da yake liman ke ce sami Allahu liman hamidahu ana miƙewa. To lokacin sai ya gama kunna za a miƙe ko kuwa lokacin da yake faɗi za a miƙe?
To wato idan ana yin sallah, idan shi sami Allahu liman hamidahu, kamar inda wasu malaman suka ce in kana bin liman, sami Allahu liman hamidahu liman ne zai faɗa, mamu kuma za su ce rabbana mi walakal hamdu, su ba za su ce sami Allahu liman hamidahu ba. Kuma wasu sahabbai ma sun tafi kan wannan ra'ayi. Amma Ibnu Hazm cikin Muhalla ya ce a'a, ai sami Allahu liman hamidahu da mamu da liman kowa sai ya faɗe ta. Da haka liman zai ce sami Allahu liman hamidahu, su ma mamu su ce me? Kan nan liman ya ce rabbana wa lakal hamdu, su ma mamu su ce me? Rabbana wa lakal hamdu, in ji shi. To yadda abubuwan suke shine kana faɗin sami Allahu liman hamidahu ne lokacin da kake ɗagowa daga me? Daga ruku'u, hina tarfa ra'asak, lokacin da kake ɗago me kanka minar ruku'u, daga me? Ruku'u.
Haka zaka kana ɗagowa ka ce sami Allahu liman hamidahu. Idan ka daidaita a tsaye kuma sai ka ce me? Rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma yadda kuke faɗa. An gane me nake nufi? To idan mutum ya tashi wannan shi kuma sai ya daidaita sai ya faɗe ta. So kenan idan liman ya tashi, liman zai ce sami Allahu liman me hamida, yana miƙewa. Ku kuma mamu sai kun miƙe sai ku ce me? Rabbana wa lakal hamdu. Ka fahimta? Eh.
To malam, kamar tahiyatul masjid wanda ake wanda kafin a miƙe za a ɗan saurara wani. To ita idan an ɗago daga ruku'u ne za a faɗi ko sai ba za a miƙe?
To ba a ce kai tambaya ba kai. Ni fa na ce fa na ajami. Aka nemi alfarma aka ce wancan yayi. To yanzu sai ka bari sai Allah ya kai mu karatu mai zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.